Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa ta cikin shirin Muradin Zuciya. Shirin da muke karanta muku littafin Habiballah, wallafar Fauziya Tasi'u Umar Fauza, wanda ni Khadija Hassan nake karanta muku. Idan ba ku manta ba, mun tsaya ne a inda muka ji Habiballah yana cewa, "Ni ban san yaushe za ki girma ba wallahi, dole ma ki girma tun da kika zama matata. Yarinya kamar goyon kaka, ko da yake dama ai goyon kakar ce da kuma shi ɗin." Da ta ɗauko abincin ma bata shigo ba, a bakin ƙofa ta tsaya ta ce, "Ga yi can a dining." Murmushi ya miƙe ya fita, tana falo ya wuce ta, ya je ya ci abincinsa ya wuce, ya shiga ɗaki ya kwanta. Sai da magariba ya fito ya je masallaci, aka yi isha ya dawo, ya tara har ta kwanta, ya riga ya san da matsala yau idan ya cika matsarta, saboda haka ya koma ɗakinsa ya kwanta. Nan ne muka tsaya, yanzu ko za mu ci gaba. Kwanansa 3 ya juya, wannan karin kwana 4 ya yi a daddafe ya dawo, yana dawowa bayan sallar magariba ya fito ya tsugunna gabanta, ya sanya mata hijabi ɗinta ya ce, "Tashi mu je na kai ki gyaran gashi." Ta miƙe da murnar ta suka fita. Suna fita ya kai ta gyaran gashi da ƙunshi. Kasancewar dama gurin an san su, suna yawan zuwa. Kowa yana mamakin auren nasu. Gashi mutum cikakke amma ya auri wannan 'yar ƙaramar yarinya, yanda yake rawar ƙafa a kanta yana burge kowa. Baya jin kunyar nuna mata soyayya a gaban kowa, amma ita ɗin sai su ji tana kiransa abba sama abba ƙasa. Wannan lamari na ɗaure musu kai da yawa, sun ɗauka ‘yarsa ce ko ƙanwarsa da farko, amma daga baya suka fahimci mata da miji ne. Lamarin yana burge su. Hajiya Zainab, mamallakiyar gurin, ita ce yau take wa Hima gyaran jiki yau da kanta. Tambayar ta yi wai ita lamarin yana ɗaure mata kai, waye Habiballah a gurinta? Babu kunya ta ce, "Mijina ne kuma abbana." Murmushi ta yi ta ce, "Ta ya mijinki zai zama abbanki Hima? Abbanki ba zai taɓa aurenki ba, ai balle har yayi mu'amalar aure ta shiga tsakaninku. Ya kwanta da ke kwanciyar aure, ya tuɓe a gabanki kina kallon sa yana kallon ki." Tsuke fuskar ta yi wai ita ala dole an ce da mijinta ɗan iska, ta ce, "Ni fa mijina ba ɗan iska bane, baya tuɓewa a gabana." Murmushi ta yi ta ce, "Rainanki yake yi ne shi yasa, amma ni na san ko da ba a sanin ki ba kin san namiji." Miƙa hannunta ta yi ta ɗauko wani turare ta miƙa mata, ta ce, "Ƙanwata ta kawo min shi daga Misira, turaren mata ne sadidan, ki yi amfani da shi, wata ran za ki ji daɗin shi." Karɓa ta yi ta sanya a jakarta ta yi godiya. Daidai lokacin ya dawo, suka yi musu sallama ya ɗauke ta suka tafi gida. Suka biya Sufi Mart, suka yi shopping, sannan suka wuce gida. Suna shiga gidan ta shiga toilet, ta sheƙa wankanta, ta fito ta gyara fuskarta, ta sanya wasu fitinannun riga da wando, ta feshe jikinta da turaruka masu ƙamshi, ciki har da wanda Anti Zainab ta bata, ta fito falon. Lokacin shi ma yayi wanka, yana fitowa daga ɗakinsa, tsayawa yayi cak, yayi mutuwar tsaye, yana tasbihi ga Ubangijin da ya mallaka masa Fahima. Bai ji zuwanta ba, sai jin ta yi a jikinsa, tana wasa da buttons ɗin rigarsa. Ta ce, "Ya da kallo haka Abba?" Da ƙyar ya iya tattaro yawun bakinsa ya haɗiye. Ƙamshin turarenta yana ƙara rikita masa lissafi. Tabbas yau da cakwakiya a gidan nasu, saboda ƙololuwa haƙurinsa ya gama ƙarewa. Yau zai ƙara shigarta saboda ya fara cutuwa. Kullum cikin ciwon mara yake. Jan hannunsa ta yi, suka ƙarasa dining, suka zauna, suka ci abinci. Suna gama ya miƙe ya fita, ya nufi wani babban pharmacy da ke kusa da su, ya siyo wani maganin bacci ya ɗora mata a fura, saboda ya san ita ɗin maryar fura ce. Aiko yana zuwa ta karɓa ta shanye. Tana shan furar tana zuba masa surutu har da bashi labarin Hajiya Zainab ta ce ta san namiji. To wai ma meye sanin namiji? Kallon ƙurilla yake mata cike da tausayinta tare da tunanin taya ma zai fara yau, duk da wannan ɗin ba shine na farko ba, amma ya fi jin tsoron wannan ɗin fiye da karon farko. Jijjiga shi ta ce, "Wai ina maka magana sai kai min shiru, ka ƙura min ido, kai ma ka zama ɗan sa ko?" Murmushi yayi ya ce, "Kina son sanin meye namiji ko?" Kada kai ta yi riƙo ta jikinsa ya ce, "Za ki sani ne baby, ki kwantar da hankalinki." Bata kuma magana ba saboda wani irin nauyi da jikinta yi. Hamma ta ringa jerawa daki-daki, idanuwanta na limshewa, alamun bacci take ji da gaske. Ya lura da hakan amma ya share ta. Zamewa ta yi daga jikinsa ta miƙe ta nufi ɗakinta, tana shiga ta faɗa saman gado. Ko kayan jikinta bata cire ba, da ƙyar ma ta iya yin addu'a bacci mai masifaffen nauyi ya ɗauke ta. Sai 11:30 ya tashi daga falon. Ya shiga ɗakinsa ya yi wanka, ya shafa mai, ya zura short nika ɗinsa, Ya nufi ɗakin nata, ya buɗe ƙofar ya shiga. Tana kwance saman gadon, ko wuta bata kashe ba. Ta yi ɗaiɗai da ita abinta. Kallonta yake yana jin wani yanayi mai wuyar fassarawa a jikinsa. Da ƙyar ya ja ƙafarsa ya ƙarasa ya kwanta kusa da ita, ya matse ta sosai yana shaƙar rikitaccen ƙamshin turarenta tare da shafo ƙasan mararta. A hankali yana sauke ajiyar zuciya. Miƙewa ya cire mata komai na jikinta, ya zuba mata ido. Bebinsa a tuɓe ma mai kyau ce, saboda tana da hips sosai. Miƙa ta yi tare da juya masa baya, ya kai hannunsa zaman mazaunanta masu taushin gaske, yana shafawa a hankali, ƙirjinsa ya ɗora a bayanta, yana gogawa a nutse, duk ya gama burkicewa. Hannunsa ya tura tsakankanin cinyarta, yana wasa da ita, cike da ƙwarewa da salo. A ɗan ƙanƙanin lokaci sai ya fita daga cikin hayyacinsa, ya fara wasa da breast ɗinta, ya tsotsa son ransa. Ya lura duk sanda ya zura harshen ta ƙasanta ko hannunsa, sai ta matse jikinta ko ta zabura. Hakan ba ƙaramin daɗi yake masa ba. Ya fara wasa da ita sosai, yana sakin wata ajiyar zuciya da nishi. Bai san lokacin da ya fara tura ta ciki ba. Ta zabura ta kankame shi tare da motsa bakinta kamar wadda za ta yi magana. Amma maimakon haka sai kawai ya ga ta ɗago masa da gurin, ya kuwa ƙara dannawa da ƙarfi, ta ƙara maƙale ta ce, "Wayyo Allah na." Tsayawa yi da abin da yake tunaninsa farkawa ta yi, amma maimakon hakan sai ya ga ta ci gaba da baccinta. Nan fa ya fara aikinsa, yana wani irin nishaɗi da daɗi har da ihu. Amma wawuyar ba ma ta san yana yi ba, duk da a mafarki take jin abin kuma sai ƙara tura mishi take. Duk da azabar da take sha, maganin ya yi mata tasirin da ba za ta iya tantance gaske ne ko mafarki ba. Ranar sai da ya having sex sau uku da ita, bai saurara mata ba. Sai ya je an fara kiran sallar asuba. Ya miƙe ya yi wanka, ya dawo ya goge mata jikinta, ya ɗauki wata rigar baccinta mara nauyi ya zura mata, ya tayar da sallah, yana yi wa Allah godiya tare da jin wani ninkin farin ciki da ƙaunar matarsa a zuciyarsa. Ya jima yana nafila da roƙon Allah kariyarsa gare shi da zazzaƙar matarsa wadda yake jin tafi zuma zaƙi. Ya miƙe ya tada sallah, yau masallacin ma ya yafe. Yana tayarwa ta farka ta yi miƙa haɗe da salati, ta yunƙuro domin miƙewa, amma ta ji gabanta ya mata wani irin tsuku. Da sauri ta ƙarasa buɗe idonta ta sauke shi akan abbanta. Mafarkinta na jiya yana dawo mata, inda ta ji an sa mata wani dogon abu mai kauri a gabanta. Yana idarwa ya ƙaraso gabanta, ya riƙo hannunta ya ce, "Sannu baby na, ina ne yanzu yake miki ciwo?" Dubansa ta yi ta ce, "Kai ma ka ji ko Abba?" Duban ta yi da rashin fahimta ya ce, "Me fa?" Kuka ta saka masa ta ce, "Jiya da daddare na mafarki ana ta sha min breast ɗina, sannan kuma na ji an sa min wani abu mai kama da guduma a gabana." Murmushi yayi ya ce, "Haba, amma fa na ji daɗi. Ki ce kin san meye namiji jiya an yi jima'i da ke a cikin bacci, amma da daɗi ko?" Kuka ta saka masa ta ce, "Ni ban ji wani daɗi ba sai zafi, gashi ma har yanzu zafi nake ji." Murmushi yayi ya ce, "It's okay, za ki ji daɗi ne sai kin hori tukunna, kin fara ji a gaske. Yanzu tashi na raka ki ki wanka ki yi sallah." Da ƙyar ta yadda ya raka ta, tana masa kuka da raki. Ya taimaka mata ta shiga ruwan, ya zuba mata maganin kashe zafi. Bayan ta gasa gurin ta fito, da kansa yi mata wanka na tsarki kawai ya ce ta yi, ba tare da gardama ba ta yi ta fito. Ya shafa mata mai, ya gyara mata gashinta, ya sanya ribbon ya ɗaure mata, sannan ya gyara mata gadon ta kwanta. Tana jin wani sabon zazzaɓi yana saukar mata. Miƙewa ya shiga kicin ya ɗora musu breakfast. Yau jinsa yake kamar wani sabon ba shi ba. Iyakar tunaninsa ya kasa tuna irin daɗin da ya kwasa jiya. Tun daga wannan rana Fahima ta zama cikakkiyar mace ba tare da ta sani ba. Ya daina yin cikakken sati a Abuja, ya mayar da ita kamar wata unguwa a cikin Kano, kuma koyaushe suna manne da junansu. Kullum sai ya san dabarar da ya mata ya kusance ta ba tare da ta sani ba. Ita dai abin da ta iya riƙewa shine duk sanda yake gari tana fama da mugun ciwon jiki, kuma idan asuba ta yi zai ce ta yi wankan tsarki. Ta sha tambayarsa me yasa yake cewa ta yi wankan tsarki, sai ya ce mata ƙarin kusanci ga Allah. Sosai nutsuwa ta fara shigarta, ta fara rage yarinta, sai dai damuwa da ta aure ta. Hakan nan ita kadai za ta zauna ta yi ta tunanin me yake damunta. Kullum idan abbanta yana gari take jin ciwon jiki, kuma take mafarkin an sa mata abu a gabanta. To wai ma wannan abun wani abun ake saka mata? Ita wa za ma ta tambaya? Kunyar faɗawa Hajiya take, shi kuma idan ta tambaye shi, shi ma sai ya tambaye ta tana jin daɗin hakan dai ko? Sai dai kawai ta ba su amsa da eh, saboda ta lura ko kaɗan yanzu baya jin kunyarta. Abu ɗaya yanzu da ya hana ta saka cikin watanni 3 nan da Habiballa yake kusantar ta a ɓoye shine bacci da kasala, ga tashin zuciya. Abu kaɗan yake sanya ta amai. Yau ma suna zaune a falon Hajiya, ita da Hajiya da Yaya Habi da Naja'atu da maƙoshiyar Yaya Habi, Anti Nadiya, suna hira. Yaya Habi ta duba Hajiya ta ce, "Anya Hajiya, yarinyar nan ita kaɗai ce kuwa?
Kallon Fahima Hajiya ta ce, "Me kika gani Bibalo?" Zuba Fahima ido ta tana nazarin ta, ta ce, "Ta yi wani irin fari, sannan duk ta yi weak, gashi na fahimci kasala a tattare da ita, bayan ita ɗin yarinya ce mai kazar-kazar." Murmushi Hajiya ta ce, "Ga baccin tsiya, ga sheken kwaɗayi, yanzu ma bina take wai ne mata ɗan wake, ita shi take so." Dariya suka yi dukkansu, har da ita da ta nutsar da kanta a cinyar Hajiya tana dariya. Miƙewa Hajiya ta ce, "Bari na je na yi ɗan waken nan dai, kada a kai ƙara ta gurin Abba." Dariya ta kuma ita ce, "Yauwa Hajiyanmu, ko kuma kawai ki yi mana tuwo, gobe na ci ɗumame." Riƙe baki Hajiya ta ce, "O ni Maimunatu, mutane na cewa mai cuta daban, mai shan magani daban. To yau kuma ni ce mai cutar mai shan magani, mai shan maganin yana can yana aikinsa hankali kwance. Bayan na yi ɗan wake kuma na zo na yi tuwo ni ɗaya Fahima." Dariya suka yi dukkansu, ta miƙe ta ce, "To shikenan, mu je na taya ki ko da yankan albasa ne." Naja'atu ma miƙewa ta bi su. Yaya Habi ta yi murmushi ta ce, "Wallahi maza ba su da kunya ko kaɗan. Tunda aka yi auren nan Habiballah da Fahima nake tunanin ta yadda zai kusance ta, ashe shi abin ma yana damunsa. Wai fa Nadiya har gida ya je ya same ni yake faɗa min ya rasa ya zai da ita, shi kuma ya fara cutuwa. Ni kuwa na ce masa ya haƙuri ta ƙara wayo, ashe shi ya ce zai nema kansa mafita." Dariya sosai Nadiya ta ce, "Gashi nan kuma kila an samu rabo. Wai waye ga Habiballah da ɗa, wallahi na matsi ga wannan ranar." Ajiyar zuciya yaya Habi ta ce, "Ni ma haka wallahi, amma gan nake kamar ba za ta zo ba, amma yanzu mun fara jiyo ƙanshinta." Shiru suka yi saboda fitowarta da gudu daga kicin ɗin. Ta nufi bathroom ɗin falon, ta fara kela ya kamar za ta amayar da hanjin cikinta. Yaya Habiti ta dafe ta har ta gama, ta taimaka mata ta gyara jikinta, ta fito, ta faɗa gado ta kwanta, tana mayar da numfashin wahala. Sai yamma laƙis Yaya Habi suka bar gidan. Suna fita shi kuma ya shigo gidan, ya tarar da Hajiya da Naja'atu a falon suna cin ɗan wake. Ya zauna yana dubi dubi yana raba ido. Sai da ya ji shirin ta yi yawa ya ce, "Ina baby ne Hajiya?" Dubansa ta ce, "Tana ɗaki, ina ji baccin da ta saba yi take tun ɗazu da ta gama kelaye amai." Miƙewa ya nufi ɗakin, ya hango ta kwance tana ta murƙusu su dafa da cikinta. Da sauri ya ƙarasa ya ɗago ta ya ce, "Subhanallah, baby, me yake damun ki? Tun ɗazu sai yanzu da ta gan shi ta sa kuka." "Ya salam," ya faɗa yana ƙwalawa Hajiya kira. Ta shigo a guje, ganin yadda ta tarar da su ne ya sa ta ɗan ja da bayan. Ya ɗago idanuwansa ya ce, "Cikinta yake ciwo, don Allah Hajiya ki taimaka, kada cikin nan ya zube. Wallahi na san da shi tun ranar da ya shiga, kuma ina son sa, ina buƙatar sa Hajiya, please." Kan Hajiya ne ya ƙulle cikin mamakin jin kalamansa ta ce, "To mu kai ta asibiti mana." Sunkutar ta ya fita ya sa ta a mota. Hajiya ta shiga. Zuwa lokacin ta gama fita daga hayyacinta, shi kansa ya susuce. Sambatu kawai yake yana tuƙi yana hawa yana cewa da Hajiya, "Hajiya, ciki na wata 3 da sati 1 wallahi. Tun ranar da ya shiga na san da shi nake tattalinsa, kuma tun ranar hankali na bai kwanta ba Hajiya, ku taimaka min na samu koda guda ɗaya ne da zan kalla a matsayin ƙwaina." Tausayi da kunya ne suka cika Hajiya, ita dai ta yi masa shiru har ya yi fakin da taimakon Allah, don ba nutsuwarsa ce ta kawo su asibitin lafiya ba. Yana yin fakin ya fito, a guje ya shiga asibitin. Babu jimawa suka dawo da Dr. Ahmad da nurse guda biyu, suna shirin ɗora ta a gado. Ya sunkuci kayansa ya nufi ɗakin da aka nuna masa, ya kwantar da ita. Likitocin suka dukufa a kanta, sai da suka yi mata scanning suka tabbatar da ciki ne da ita, wata 3 da sati 1, kamar yadda ya faɗa musu. Sannan suka iyakar bincikensu ba su gano inda matsalar take ba, saboda kwanciyar bebinta normal, kuma ita ma komai nata normal. Kiransa Dr. Abubakar yayi ya ce, "Matarka da bebinka suna cikin ƙoshin lafiya a binciken da muka yi, amma tana buƙatar kulawa sosai saboda akwai yarinta a jikinta, ba za ta iya kula da kanta ba da abin da ke cikinta ba." A jiya zuciya ya ce, "Alhamdulillah dakta, wallahi ina son cikin nan, gara mutuwata da rashin cikin nan, ina son ganin ɗan kaina nima." Murmushi ya cike da tausayawa ya ce, "Insha Allahu ka kusa gani, kai ta addu'a Allah ya raba su lafiya ya baka mai albarka." Godiya ya miƙe ya fita ya koma ɗakin da take. Drip ɗin da aka saka mata har ya kusa ƙarewa. Guri ya samu a gefen gadon ya zauna, ya zura hannunsa cikin rigarta, ya shafa ƙasan cibiyarta a hankali. Buɗe ƙofar Hajiya ta yi ta shigo, ta tsaya a kansa, ta masa magana. Amma ina, ya yi nisa a kissima yadda zai kasance da bebinsa, ta haifo masa ɗansa. Murmushi ya yi sunkuyar da kansa daidai cibiyarta, ya yi kissing ɗinta, tare da sanya harshensa saman ‘yar ɓular cibiyar nata. Yana tsotsa a nutse, ya ma manta da ba a gida suke ba. "Idan ka gama lashe-lashen naka, ka tashi ka je ka siyo mana magunguna kafin alewar taka ta farka." Ya tsinkayo murya Hajiya tana faɗa Cike da kunya ya shafa kansa ya miƙe, ya karɓi takardar ya fita. Ta bisa da kallo cike da tausaya wa ɗan nata. Mugun tausayi yake bata. Allah ya jarabce shi da son mace a rayuwarsa. Duk matar da ya aura yana gwada mata so sosai, amma babu kamar Hima da ita kanta ta tabbatar ya fi gaban su abin da yake wa yarinya, kuma ya wuce ƙauna, sai dai a kira shi gaurayar jini. Ko kaɗan baya jure kowace irin matsala in dai ta shafi bebinsa. Yanzu zai rikice tun dama da take matsayin 'yarsa, balle yanzu da take matsayin mata wurin hutawarsa. Cikin watanni 11 da auren nasu, duk ya ƙara susucewa akan Hima. Komai bebi, komai na bebi ne. Murmushi ta yi a fili ta ce, "Bebi dai taka ce kai kaɗai Habiballah, insha Allahu sai kun cika mana gida da jikoki kai da bebinka." Miƙa ta yi da salati ta fara ƙoƙarin miƙewa. Hajiya ta matso da sauri ta riƙo ta, ta zauna tana yi mata sannu. Kaɗa kanta ta yi a hankali cikin muryar rashin lafiya ta ce, "Hajiya, ina abba na yake? Me yake damuna?" Daidai lokacin ya buɗe ƙofar ya shigo shi da likitan. Ya zuba mata idanu, ita ma shi take kallo. Ko ƙiftawa ba ta yi ba. Har ya ƙaraso kusa da ita ya zauna a gefenta. Shi kuma likitan ya cire mata robar drip ɗin ya rubuta musu sallama, ya bashi ya karɓa. Suka yi godiya ya fice. Juyawa ya yi ya kamo hannunta ya ce, "I'm sorry baby. Baby na yana wahalar min da ke ko? Ki yi haƙuri, kun kusa rabuwa insha Allahu." Kallonsa take da alamun rashin fahimta. Murmushi ya ƙara ya ce, "Tashi mu tafi ko na ɗauke ki?" Noƙe kafaɗa ta yi, ya taimaka mata ta tashi, ta ƙarasa gaban Hajiya ta ce, "Hajiya, ki faɗa min abin da yake sa ni amai da ciwon ciki. Don Allah ku faɗa min." Kamo ta Hajiya ta yi jikinta ta ce, "Ƙaruwa muka samu Hima, ciki ne da ke, kin san dole lafiya za ta yi miki ƙaranci. Sai kin haihu ke da ki koma daidai." Kallon Hajiya take tana kallon Habiballah, shi ma ita yake kallo yana so ya ji mai za ta ce. Buɗe baki ta ce, "Ciki fa kika ce Hajiya, ya aka yi na samu ciki bayan ni ban ci tuwo ba?" Takaici ne ya cika Hajiya ta ce, "Wai ke Hima, yaushe zaki hankali ne? Wa ya ce miki cin tuwo yake sa a yi ciki?" Sun kuyar da kanta ta ce, "Anti Fatu matar Abba Kamal ita ce ta faɗa min." Kama hannunta ta yi suka fita tana cewa, "Ba gaskiya ba ne ta faɗa miki, saboda a lokacin da kika tambaye ta hankalinki bai kai yadda zaki gane ba, amma babu abin da ya haɗa cin tuwo da samuwar cikinki. In dai mace tana period kuma mijinta yana kusantar ta, to akwai yiwuwar ta samu ciki kowane lokaci." Tunda Hajiya ta fara magana ta kafe shi da manyan idanunta mai saukar masa da kasala. Ƙasa yayi da kansa cike da fargaba abin da za ta ce. Lai kuwa su ce, "To ai ni abba na bai taɓa kusanta ta ba, ya aka to na samu ciki in dai haka ne?" Ɗagowa yayi da sauri suka haɗa ido da Hajiya. Yayi saurin nufar ƙofar ya fita. Cikin mamaki da sanyin jiki ita ma Hajiyar ta ja hannunta suka fita tana share hawaye. Sanda suka je yana mota ya haɗa kansa da sitiyarin, da alamun tunani yake. Suka shiga ya ja suka tafi. Sun yi tafiya mai tsayi kafin Hima ta katse shirin da cewa, "Wallahi Hajiya, bana son ciki, tsoro nake ji. An ce matan Abba biyu da ciki suke mutuwa, ciki har da cibina ta. To kenan ni ma mutuwa zan yi? Shikenan zan daina ganin kowa, zan daina ganin Abba na?" Ta faɗa tana ƙara kukanta sauti. Hajiya ta riƙo ta tana lallashinta tana cewa da ita ba za ta mutu ba sai kwananta ya ƙare, kuma insha Allahu sai sun ga 'ya'yansu da jikokinsu. Duk wannan lallashin da take mata ta ƙi yin shiru. Shi ma gaba ɗaya ya ruɗe, jin kukan nata yake har ƙahon zuciyarsa. Suna zuwa mai gadi ya buɗe musu gate suka shiga. Ya yi fakin a parking space ɗin, ya buɗe ya fito, ya buɗe wa Hajiya, sannan ya koma ya buɗe wa sarauniyar tasu ta fito. Juyawa ta yi da niyyar bin bayan Hajiya, amma sai ta ji ya riƙo hannunta ta baya ya matse haɗe da bayanta da jikinsa ya ce, "Baby na, maman baby na, ki yi haƙuri don Allah, kada ki guje ni. Ni ma ba ni na tsara kaina ba, ƙaddara ta ce haka. Wallahi ina son ki, ina son ɗana da ke cikin ki." Ɗago idonta ta yi da har ya canza kala saboda kuka, ta juya ta yi facing ɗinsa, ta zuba su cikin nashi. Shi ma ita yake kallo, ko kaɗan baya iya jure kukanta, saboda haka ya ɗaga ta cak ya nufi part ɗinsu da ita. Suna shiga ya dire ta a saman kujera ya ce, "Kina da tambayoyi da yawa a kaina ko?" Ɗaga masa kai ta alamar eh, ya yi murmushi ya zara rigar jikinsa ya ce, "Tashi mu je ki taimaka mijinki ya yi wanka. Na gaji yau baby. Kasa aiki na yi a ofis, wallahi kawai son kasancewa tare da ke nake yi." Ɗauke kanta ta yi, ya yi murmushi ya ce, "Fushi ake yi da ni ko baby?" Ɗaga masa kai ta yi, ya yi dariya ya ce, "Lallai yau za a yi dirama kenan a gidan nan." Yana faɗin haka ya shige ɗakinsa. Ita ma miƙewa ta ta shiga ɗakin ta faɗa bathroom ta yi wanka ta fito. Ta ɗauko rigar baccinta ta sanya, ta feshe jikinta da turaren da Hajiya Zainab ta bata, saboda yanzu shi kaɗai take jin daɗin ƙamshinta. Ta yi nafila ta haye gadonta, ta ja blanket ta rufe jikinta saboda ba ta jin ƙwarin jikinta sosai.
Jinsa ta yi a bayanta ya kwanta, ya zuro hannunsa yana matse ta, yana shafa ƙasan breast ɗinta. Limshe idonta ta yi yana ƙara shigewa jikinta. Ajiyar zuciya ta yi lokacin da ya zagaye gabanta, ya ɓalle button ɗin rigarta, ya tura hancinsa cikin jikinta yana sinsinar ƙamshinta, ƙamshin da yake ƙara rikita kwanyarsa. Bata ankara ba ta ji bakinsa saman breast ɗinta. Sake ƙanƙame idonta ta yi tare da tura hannuwanta cikin sumarsa, tana sauke ajiyar zuciya. Shafa cikinta ya yi da ɗaya hannun zuwa ƙasan breast ɗinta yana matsawa, ɗayan kuma yana cikin bakinsa yana zuƙowa a hankali kamar wani ƙaramin yaro. Hima wani irin daɗi take ji, tana jin abin kamar dama ta saba da shi, saboda kullum mafarkinta kenan idan abbanta yana garin. Sake tura hannunta ta yi cikin sumarsa tana sauke wani irin numfashi, wani maganadisin daɗi take ji yana saukar mata tun daga kwanyarta har zuwa yatsun ƙafarta. Ba ta yi aune ba sai jin hannunsa ta yi cikin parts ɗinta. Ai wani fitinannen daɗi ta ringa ji, tunda hakan baƙo ne a gurinta ido biyu. Amma ji take kamar ta san lokacin da wani abu makamancin wannan yake faruwa da ita. To amma yaushe ne? Ba ta da amsar hakan, kuma a yanayin da take ciki yanzu ba ta da wannan lokacin. Saboda abbanta ya gama rikita mata lissafi, shi ma ya rikita kansa. Yadda take bankaro masa kirjinta ya fi komai yi masa daɗi. Karo na farko kenan da ya fara samun kanta ta sakar mishi jiki ido biyu, sai da ya cire mata komai na jikinta yana wasa da ita, tare da wani irin nishi da yake ƙara fitar da ita daga hayyacinta. Aƙalla ya ɗauki sama da 15 minutes yana wasa da ita. Cikin muryar da ke bayyana halin da yake ciki kira sunanta. Da ƙyar ta iya buɗe idonta da suke ƙanƙanta tsabar jarabar da bata san yaushe ta fara ta ba. Ta zuba faɗaɗɗen ƙirjinsa ido mai cike da gashi kwance lif. Limshe idonta ta yi. "Baby, sha min da na Allah. Ni ma zan ji daɗi sosai. Please, kin ji, ni ma ina sha miki, akwai daɗi baby. Wallahi akwai daɗi. Kina da daɗi sosai baby. I love you, wife." Yanda yake sumbatu ba ƙaramin tsoro ya bata ba. Ta yi saurin janye hannunta. Ya buɗe idonsa yana ce mata, "Baby, tsananin buƙatar ki ta hana ni zama na yi aiki a ofis. Dan Allah in shiga." Daga kai ta yi ba tare da ta san me yake nufi da kalmar shiga ba. Aika kamar jiran umarni yake saita kayan aikinsa. Rirriƙe shi ta yi da sauri ta buɗe idonta ta zuba cikin nasa da suka haɗa suka yi jajir saboda jaraba, ta ce, "Na shiga uku Abba, kada ka yi min haka don Allah, wallahi is." Kafin ta idda ƙarasawa ya danna bakinsa cikin nata tare da ƙara shigarta cikin jikinta. Rintsa idonta ta yi tare da sakin wata 'yar siririyar ajiyar zuciya saboda zafi da daɗi da ta ji a lokaci ɗaya. Da sauri da sauri a lokaci ɗaya yana ta sumbatun daɗi, ita ma daɗin take ji sosai saboda Habiballah ba dai shiga ba, akwai shi da sanin darajar sex. Yakan bata lokacinsa sosai wajen binciken yadda zai sarrafa mace ta yadda ba za ta taɓa ƙosa da shi ba, saboda shi ɗin jarababbe ne na farko. A wannan dare sai da ya kwanta da Hima sau biyu, aƙalla sai da ya yi relax sau biyar a jikinta, saboda idan ya kawo maimakon ya sauka ya barta ta huta, a'a, ci gaba yake yi. Na farko sai da ya awa 2 a samanta sannan ya sauka, duk ta yi laƙwas. Bayan sun yi bacci ya farka ya kuma tashin ta ya koma, shi ma sai da ya yi sama da awa 1 a samanta. Ta yi mugun weak saboda wahalar da take sha da daɗi. Jin yadda gabanta ya fara zafi ne sa ta sanya masa kuka. A dole ya haƙura ya ƙyale ta, yana mamakin yadda idan ya bata maganin bacci take iya jurewa ya kwana yana sex da ita, amma yanzu ta kasa jurewa. Komawa ya gefe ya kwanta yana mayar da numfashi. Ita ma ajiyar zuciya ta rinƙa saukewa tana jin wata irin kunyar abban nata tare da tunani kala-kala. Yana miƙewa jikinsa babu komai. Daidai lokacin da ta buɗe idon ta sauke a kansa, yana tsaye ya zuba mata idanu yana jin wata sabuwar feeling ɗinta na taso mishi. Baya gajiya da yarinyar ko kaɗan. Ita kuwa ta zuba mishi ido tana mamakin yadda aka yi ta shiga jikinta ba tare da ta sha muguwar wahala ba. A ranta tana jin dama haka iskanci yake da daɗi take gudunsa. Tab, ashe ta daɗe tana cutar kanta. Tab, masu sauraro, duka duka a nan za mu dakata da karanta muku wannan littafi mai suna Habiballah. Ku biyo mu a cikin shiri na gaba don jin ya za ta kasance tsakanin Hima da Habiballah. A madadin tashar White Blood Multimedia da ta ɗauki nauyin kawo muku, ni Khadija Hassan nake cewa mu kasance a shiri na gaba.